Kuma da nan hakan nan, me ma'anar hakan nan? Ai wani da ya riƙe mu da kai ne ko kai ne kaje ka.
Malam, a dawo ka saka abu da wannan. Dawo, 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 a ka dawo, ci gaba da magana. Wannan zai nuna mana da ci gaba da magana. Kai na kallon shi, kai na kallon shi, wannan mun gama da shi. Ba zai iya koyo ba, sai mun nuna mai aiki.
Ana gafarta mana. Wannan dan daba ne.
Kar ka damu, yanzu ba ga aikin ba. Mu ana raina mu a garin nan, ana ganin kamar yaya ne.
Daga tarbin ne.
Kar ka ji a mu ka zafi yanzu ka shiga da mutum.
Ana gafarta mana, na ce da duke ne.
A
Kuma ya dawo
gaba zai.
Gaba zai kawai.
A'a.
A gwada.
Bayan ba.
A gwada.
Kar ka damu.
A gwada.
Ka tsaya tsamme.
Ana gafarta mana, a gwada.
Ka dawo ta nan.
A gwada.
Dawo ta gurin da kake. Zai tashi na gama.
A gwada.
Zai tashi. Ya.
Ana gafarta mana, ka bar dai a baya.
Dawo, dawo, yanzu shi kenan ma.
Ana gafarta mana.
Bismillah. Kai, dawo, dawo, dan bro ba. Dauki kayanka, ɗauki kayanka, ɗauki kayanka. Ina haka. Dauka, ɗauka, kai, dawo, dawo, wannan kai yadda taka. Dauka, ɗauka, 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 ɗauka. Ɗauka, tafi, kar ka da mu, kar ka da mu.
Kaddara ta ce ta taho da hakan, yaya za da yi? Matar mahaifi na, raina.
Kai, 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 me ma ya kawo ka nan wajen? Ke duk wahalar da nake ina faɗi tashi a cikin garin nan a kan ke dan ki yi karatu. Za ki zo ki kwaso min wani a ƙofar kai. Ina ma magana na ga kamar ma baka san wai baka yi wani na rantsa na sassaba na faffasa ka nan wajen. Kai, kai, me ma ka taka ka zo ƙofar gidanmu ne wai? Ke ma ke tsaba kire na min da hankali duk abin da nake a kanki, eh, sai kin zo kin ja min wani talaka ya zo nan wajen. Duk da ma dai mu talakawan ne, eh, in sha wahala, in tashi a fita farauta, in je in dawo, in zo mu na kashe, in ma me na kashe, in siyar, in biya miki kuɗin makaranta. Kayan nan wai har za ka zo ƙofar gidan mu a ce wai ka zo kana fira da ƙanwata. Kai, wa ma ka taka? Kai, kai dan gidan ma uban waya cikin garin nan da za ka zo?
Abokin ka ne nan, daga birni nake.
Wani birni? Ina ruwa da Ashe kai ne ma kake hana ta karatu a makarantar ma?
Ajin mu ɗaya da ita, kai haƙuri. I'm very sorry, I'm very sorry.
Sorry.
Don't worry, dan Allah.
Don't worry, kai ni ba na ji abin da kake faɗa. Kamun da Hausa kwan su masa kanan wajen.
Kai haƙuri, kai haƙuri.
Me haɗin ka da ita?
Ai ajin mu ne.
A wani gari nan garin kake ko kuma ba wani Me ya kawo ka wajen ta?
A birni nake ne. A
Kai, ki dallaki ware gida, ana miki magana ko dallaka kai zo.
Haƙuri, ki shiga. An jima zan dawo.
Ware kwan su masa kanan wajen da renin hankali.
An jima zan dawo.
Wannan gayan sai na yi maganin shi, na rantse da Allah. Kai, wai a garin nan ni za a kware mu baya? Yaran ka. Zauna, zauna nan. Zauna mana nan wajen. Dan ajin ku, na ruwa da wani dan ajin ku, zauna mun a nan wajen. Wato ni za ki maida ban san abin da nake yi ba. Duk faɗi tashin da nake yi in yi a kan ki, kin je kin samu wani can daban. Na rantsi da Allah kin nan gaba ɗaya. Kai wallahi Batula, kin ma mugun raina mun da hankali. Dan Allah, a matsayina na yayanki, ki dube ni ki ga gwagwarmayar da nake sha akan ki a cikin wannan ƙauyen. Wai dan Allah ni za ki watsa min ƙasa ido. Duk ƙoƙarin in kula da ke, in ga yadda za a yi na kare mutuncin ki a cikin wannan garin, wai ni za ki ma haka? In je in yi faɗi tashi a kanki, kin je kin kwaso mu wani, kin kan ita kila ma yunwa ke ji. Ya zo nan wai shi dan birni, wai a makaranta kuka haɗu. Wato shi ke hana ki karatun ma a makaranta. Nan mu burin mu, mu muna noma, ni ina farautar nan, ke ki dan samu mana dan ilimin ki, mu dan samu a ci gaba. Da nake yi a banza ne ke, eh? In yi haƙuri, dallaware gida, shiga dalla dan tsaya. Amma kin sani ki ga masa umma, kin gane ai, ba ki ce komai ba. To ban san su gane wannan magana, ni ma zuba gidan zan shiga ba, juya zan yi yanzu in fita in ware, ba zan ma da gidan ba. Amma wallahi na sake ganin haka, ba ke ba, ba saurayin naki ba. Amma fa kasu in nan fa su ji fa, idan fa suka ji na rantsi za a samu matsala, dan ba gidan zan shiga ba.
Kai, kai, amma ba damuwa. Allah ya kawo magatakarda lafiya. Kuma zai gane unguwan nan kuwa? Ka san sabuwar unguwa ce na zo saboda ba na son kowa fa ya san za mu yi zaman nan.
Assalamu alaikum.
Ah, amma alaikum salam. Magatakarda. Miƙe, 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 miƙe. Ai ka sani in Da ko muna cikin jama'a. Shi ne.
Ko manya ne.
To yanzu dakata. Ka zo da biro da takarda kamar yadda na faɗa maka?
Eh, na zo da su. Na zo da su.
To kawo su. A samu natsuwa sosai a mun rubutu ya ce ya kamata. Fito da takarda. Yau kai ita nake so kenan. Yi sauri, yi sauri, aikin ku ne, kai sauri.
Ta, ina jin ka.
Yawwa. So ta sosai kai. Yawwa, yanzu amma dai bari ka gani. Ai kowanne Allah zai da na sha'awa din. Wani kuma da kafaru ya zo.
Hakika.
Kana ji? Ka rubuta assalamu alaika ya kai sarki mai gari mai adalci.
Assalamu alaika ya kai sarki mai gari mai adalci.
Yawwa, daga wazirinka babban bafadanka mai son ka a koda yaushe.
Daga wazirinka babban bafadanka mai son ka a koda yaushe.
Wannan a yanzu haka shine sarki ni kenan ba.
Wannan a yanzu haka shine sarki.
Yawwa, yawwa. Sai yasa nake son ka maka takarda. Ai ka bi a hankali nake ga wallahi sai na sa an baka wambai.
Kenan ai kai oga ne. Kai oga ne, na sani.
To, yawwa. Gonakan nan da kace a biya haraji.
Gonakan nan da ka ce a biya haraji.
Yawwa, kowa ya bayar. Yawwa, Alhaji na Mando.
Alhaji na Mando.
Shine kaɗai bai bayar ba.
Shi ne kaɗai bai bayar ba.
To, rubuta, kuma ba zan iya mai rahin mutunci ba saboda shi ne sirikina.
Kuma ba zan iya mai rashin mutunci ba saboda shi ne sirikinka.
Yawwa, ranka ya daɗe, rubuta. Ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe.
Yawwa, gonarka ta gabas da gari.
Gonarka ta gabas da gari.
Ta yi buhu 83.
Ta yi buhu 83. Kai.
Mu je, mu je, gonar ɗan muduki.
Gonar ɗan muduki.
Ta yi buhu 67.
Ta yi buhu 67.
Kai ba fa na san iskanci, na can na ce 87 ka ce a 97 ce, ni na cire 10. Kar ka mun hauka, kar ka je kana faɗa mai haka, in kai nan da kai zai gane ni na cire buhu 10. Mu fa kwaɗayi.
Eh.
To kawai ka rubuta min abin da na sa kamala. To sauran ƙananun gonakanka?
To sauran ƙananun gonakanka?
Wa'inda aka yi aikata kenan, wa'inda an cire amfanin nasu.
Ok, na gane.
Rubuta wa'inda aka cire amfanin.
Waɗanda aka cire amfanin.
Yawwa. Nake ga sa buhu 250.
Buhu ɗari
250.
Da hamsin. Da zobiya?
Eh, da zobiya.
250.
Yawwa. Rubuta sannan ka ce baƙon nan na gidan baban su Karima.
Baƙon nan na gidan su baban su Karima.
Yawwa. Yanzu haka yana asibiti.
Yanzu haka yana asibiti.
Ɗan iskan yaron nan mai dawa.
Ɗan iskan yaron nan mai dawa.
Wallahi, he me hi.
Hi ya he me hi?
Eh, rubuta.
Hi ya he me hi.
Yawwa. Mu ka san kwa iya tsara zancen.
Shi ne yanzu.
Yawwa, nake son izini daga gare ka, yaya za a yi kuma wanne kuɗi ya kamata a ware domin a gayyaci wanda za su yi al'amarin nan na baƙon gidan su Karima. Rubuta mana.
Ka ce ƙara gaya mun.
Abin da na gaya maka shine nake so.
Shine nake so.
Yanzu.
Yanzu.
Yaya za a yi, wanne kuɗi ne?
Za a yi, wanne kuɗi ne?
Za a ware daga masarautar nan.
Za a ware daga masarautar nan.
Daga ƙarƙashinka amma ta hannuna.
Daga ƙarƙashin na amma ta hannunka.
Ƙarƙashin sarki.
Ok, daga ƙarƙashin sarki.
Eh, amma ta hannuna ba?
Amma ta hannunka.
Eh, Yawwa, a ja a samu mutanen da ya kamata su yi maganin wannan baƙon na gidan su Karima.
ala zamani. A samu mutanen da ya kamata su yi maganin wannan baƙo na gidan su Karima.
Yawwa, ina da yara da abokai a can cikin gari.
Kana da yara da abokai a can cikin gari, oga.
Yawwa.
Ƙwarai.
Yawwa, saboda cewa.
Saboda cewa.
Yanzu haka ma ba a ga Karima ba.
Yanzu haka ma ba a ga Karima ba.
Wai ana tunanin ta tafi gidan su Inna.
Wai ana tunanin ta tafi gidan su Inna.
Ni kuma a gani na munafunci ne tana asibitin kawai.
Kai kuma a ganin ka munafunci ne. Tana cikin asibitin nan kawai.
Yawwa. Saboda haka bisalam ma'asalam daga waziri sarkin yanzu.
Saboda haka bisalam ma'asalam daga waziri Sarkin yanzu.
sarkin yanzu. Yawwa.
Ja zamani.
Zuwa ga mai martaba.
Zuwa ga mai martaba.
Yawwa, sai na ji samma, sai na ji amsa.
Sai ka ji amsa.
Yanzu ina magatakarda? A jalin ke saƙon nan. Yawwa, kana ji?
Ina ji.
Yanzu abin da za a ina wannan mai babban kantin na bayan layi.
Can.
Can ɗan bayan nan.
Yau ka je wajen shi ka ce in ji waziri sarkin yanzu ya baka 7,000.
7,000.
Eh, ba na so ba sai gobe nake so ba. So nake yau ka kai takardan nan can birnin. Birnin da sarki yake yanzu.
Na fahimta.
Saboda ka san abin da ya saka can, saboda lamarin siyasa dole ya an yi seti. Ka gane?
Na fahimta.
To ka je can saboda can ma yana nan yana ɗiban mana kaso kai ka sani a fada. Daga ni sai kai za mu yi ta cin karan ba baka kan wanda ya san wannan labarin na tura mata. Ka dawo da amsa. Ka dawo da amsa. Yawwa, na gode.
Amma ina da tambaya. Wannan ita 7,000 ɗin wa za a?
Kai.
Ma ni? Allah ya saka da alkhairi, godiya nake.
Ai ka kar ka damu.
Ai ko yau mata da ne ina tare da kai.
Za mu ji mu kan wani ya ji, za mu ji mulki. Yawwa, to a huta lafiya. Yawwa, ni ma ta nan zan bi in zaga kar a gane tare ma muke.
Wai ni kana ganin wai wannan baban yarinyar nan zai dada ni a wannan shigar da na yi? Wannan carbin ma dan malam na dan ba wani abu ya dan zo mun da shi. Kaga dai wannan shigar dai ta dai neman aure dai ba inda ban je in rasa aure ba. Wannan ƙarfen kuma dai saboda tsaro ne, dole dai mu dai sai da ƙarfe. Amma dai wannan dai carbin da in ya gani dai gajan lafiyan nan haba ai ya zan dai mu ya kawo ni. Insha Allah yau dai sai na yi nasara. Domin wai ni ma wai soyayya wai. Wai dan daba da soyayya gaskiya ne. To Allah dai ya gyara in shiga hannu yayi kyau. Bari mu jarraba mu gani. Bari in jira shi a nan, Allah ya fito shi. Tsaya nan, ai na san mata nan yake fitowa wai na tara hanyar yau yadda za a yi na gan shi. To ya ma za a yi ne dan yi fuskan mutane. Kai bari ma mu je kawai haka, ni ai ni mutumin banza ne a ciki amma a fuska ai yau na zo mai a mutumin kirki kawai ni ba aure nake so. Kaga wata shiga da ni. Kai. Sannu baba.
Wai kuma zai ce baba yanzu
Baba, ba ka gane ni bane baba.
To ya za a gane kayan wannan shiga irin haka kamar na abin nan?
Baba, ba gane ni bane? Ai ni ne. Wannan ɗin nan dai baba.
Bari yadda matso in gani. Ka san irin namu na tsufa. Amma sai da haƙuri.
Dan matso da ni ba. Baba, baba, ba ni ne ai baba. Ni ne ai dan tayi baba. Sai na ganin ƙarfen nan baba ai bari a koyi shi baba.
Da dai ya fi.
Baba.
Da dai ya fi.
Na dan wallahi na zo kan dai wannan baba ai wannan magana kawai na zo a daura ne kawai. Magana wannan tafiyan a daura ne kawai na zo a dan daura.
To wai me kake so a daura? Ya mun ji da
A shi wancan ba wanda bai gaya ma maganar auren Karima da Mai Dawa da muka ce za mu daura, to ni na aka kawo bakon shirya kuma gaskiya oga ya matsu. To ya kamata a daura auren nan yau yau ɗin nan gaskiya. Magana auren nan ne na zo a daura ta. Kaga ai ni na yi tsammanin ma kun shirya ne ga gashi kan ba ni.
Ni dai da abin tsoro yake bani tunda ka ga mahaifin yarinyar nan baya nan, ni a matsayina na kanin sa kaga zai mun daura aure.
To akwai wani ba wani maganar mahaifiya wannan lamarin. Ai wannan kawai auren nan ni da ba dan ma fa addini ne ma fa kawai da ɗaukar ta zan yi tafi da ita. To matsalar sai an dan bi dai na shugabanni dole sai an dan tofa. To shine na dan zo in same ka, kai ma in baka dan fahimta ba ka dai gane dai lamarin ne ba. Ni ban so mu dan yi haka da ka gane ka zube a ƙasa kamar ni ba komai zan ma ba yanzu ai kai baba ne ai. Na dan zo ma dai a dan gane dai a daura wurin nan, in ba ka ba gaskiya hankalin kowa zai tashi a garin nan. Maganar gaskiya za mu iya saran kowa a garin nan akan wannan yarinya. Dan abin da oga yake so ba ni fa zan iya saran kowa ne ba. Yanzu na zo da wannan ba zan ma kowa ba. Ni ba zan ci ai na kai baba ne yanzu ai kai ba zan ma in ka bar ai kai baba ne ba zan sare ka ba ka gane ai ni ina zo dai akan Ni a kakka kai ni kakka haɗa ni da Allah.
da ka kai ni. Ai addu'a ne dai.
Addu'a ni to addu'a shedani ne ni.
A'a ni ban ci haka ba.
To to ya maganan ne yanzu ya muke ciki ne fa ni fa gaskiya na kosa dan gaskiya ban so in kwaso yara mu shigo gari ai banna mu cuci mutane ka gane ai shi yasa muke rayuwar mu a daji.
Dan Allah ka
Yanzu me kuke kuma kuka yanke ne to yanzu?
Ni yanzu abu ni wallahi na ji haushi ma da na kasance dan uwan baban Karima. Da na san haka ne da ba a zo a taho Da ba ruwa na
Kawai ku yi abu dai ku ba mu ita, mu ita muke buƙata. Mu me za mu yi da ku? Ku je ku yi noman ku, mu ma mu yi shiga rayuwar mu, mu ci naman jeji daga mu sai gari ka gane ai. Kawai yanzu me kuka yanke ne?
Yanzu abu da nake so ka yi haƙuri ka dan bani kwana biyu zan yi shawara.
Ba maganar shawara a lamarin To ni ba idan baka zo ba gaskiya komai zai iya.
Ni zan zo in same ka dan Allah da Zan zo da kaina Da kaina zan zo.
To idan dai ka ganna ƙofar gidanka to kawai ma kuma kawai san yadda za ku yi da kanku dan dan iya yabo ya
Insha Allah ma ba za ka Ni zan zo da kaina in Allah ya yarda.
To shikenan baba.
Insha Allah da kaina zan zo.
Eh, insha Allah.
Yawwa.
Mu ma ba mu kowa komai ba, mu Karima muke buƙata. Ka gane ai. To yanzu baba.
Nan zan Na ma dai koma nan.
To aka dai Bura uba ya bi ba kai.
Na koma.
Da ba akwai daɗi da ran da Allah. Yeho. Dan yi saurin jan mayan malam dan malam abin ne mayan malam dan kan malam ita ya samu matsala. Ya dan fa ma yi min kyau ba normal ne. Ce yau dawa yana cikin amarci kenan. Ya yi kyau. Batula, na zo miki akan maganar da muka ɗan yi ɗazu ne. Da na ɗan zo na ɗan miki faɗa akan wannan abun, ina cewa ba na ɗan son samari suna ɗan taruwa ƙofar gidan nan, ina na je dai ina ɗan miki surutu akai. Na san dai duk da ma dai eh ke na san ƙanwa ce mai biyayya, to abin zai matuƙar ɓata miki rai ba ki yake gaya min ba. To dan Allah ni ban son wannan abin ya ɓata miki. To daman ba wai ba na son ki da kowa ba ne, ko kuma a ce dai wai duk wanda ya zo wai zan, a'a, ai dole ne, ni na san dole ne ko ma me dai mutum dai ai ke dai kina karatu, dole ne a ce akwai 'yan ajin ku inda za ku na ɗan mutunci da su wani. To duk wannan ni bai dame ni ba, amma yawan tara mazan nan a ƙofar gida duk ganin nake zai hana ki karatu. Da nake so ɗan yi karatun nan, ɗan samu wani abu, ki ɗan samu ki ɗan hanya, ɗan samu ɗan majalisa. Mu fa ci gaban karatun nan muke ɗan so mu. Kin ganin nan fa daba daban nan ba san ta nake ba, abin da muke samu sai wahala a cikin ta. To ni da nake so ki ɗan samu wannan karatun naki ɗan yi nisa, ki ɗan samu ki ɗan mun hanya, ɗan samu ɗan majalisa, sai in ga tun kama abu ya nisa na ga an ɗan fara tara maza a nan, shine raina ɗan ɓaci, duk da ma dai na san ban mai adalci ba ne. Da Allah irin wannan abun ba na so, amma ki haƙuri. Kin ji, wannan ba wani matsala ba ne, insha Allah ba zan sake ba, amma dai kawai ki ɗan gyara, saboda ni fa a nan ina da mutunci, dan duk a 'yan daba-daban nan, 'yan dawa nan kowa ya sani. Eh, mutum zai zo ƙofar gidanmu da niyyar soyayya, zan iya sare hannun shi, amma me yasa wannan ma na bar shi ne akan cewa shi fa na ga kaman kin ce min ɗan ajin ku ne. To da Allah ni wannan magana a batta, amma dai ni yanzu ma ni abin da ma nake so in tambaye ki, wai ma me ya ma dawo da ke ƙauyen nan? Na san dai ma dawo ki ƙauyen nan, na gaya miki ko hutu aka baki zaman ki a can kake da san akan ɓacewar Kariman nan ne, sai da nace kar su faɗa miki, kar su faɗa miki, kar su faɗa miki, za ki iya ɗauko ƙafa ki dawo gida, suka tashi suka gaya miki, duk da ma ƙawar ki ce. Eh, za ta ki zaman ki a can, saboda in kin zauna a can duk abin da kike so za su miki. Kin tashi kin dawo nan, nan ƙauyen nan ni ban so a ce kowane gajan ɗan ƙauye ya zo nan wajen kawai ya zo, ke na sha wahala na cire ki birni ki fita gari, kuma ya zo yana kula ki wai da niyyar soyayya. Ni ba na son irin wannan. To amma ki haƙuri, ni duk ba wannan. Dan kawai tana ƙawarki, to don kun taso tare tare aka haife ku da ita ne? Eh, ki ce komai sai kun yi da ita? Haba. Dan kawai wata ki zo kina wani wannan ɗinta, haba, haba. Tare aka haife ku da ke da ita ne? Haba, haba. To dan bata zauna makaranta ba, shakuwa irin wannan, ni ban san irin wannan abun ne. Ni na fi so kawai ki ga ɗan majalisar nan fa, ni kawai kai fa ko da makami ne kawai in kin yi karatun nan, in kika sa biron nan, in dai za a bani kawai ki sa ni a ban kawai in zama ɗan majalisa. Yanzu ma duk ba wannan ba. Na ɗan kawo ɗan abun nan da ake ɗan haɗawa na ɗan zubini da wannan ƴar ciyawa ciyawan nan da na ga kuna ɗan yayyankawa kan abinci da wannan duk dai komai ba dai na ji na tambo na ɗan shiga ki ɗan dubo min wannan abincin in ɗan taɓa ni ma in ji yadda kuke ji a birnin nan. Yi sauri mana, ɗan yi sauri da Allah, yi sauri abincin nan ɗan zubo min shi yanzu yanzu.
To Allah da Allah ka haƙuri, in dai abinci ne kunnuwan ka ne zai.
To ai shikenan kai. Abinci ɗan kai fa na zama ɗan majalisar nan fa, ni fa duk ƙauyen nan ba mai taka min burki. In ji akan yarinyar nan ta bai karatu fa sai fa mun taka kowa, kai gonan mai gari ma za mu ƙwace, ƙarshen magana ma. In dai wannan in majalisa shinkafa kai ya sa ke sauri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, to nesa ta matso kusa. Ga mai buƙatar riga, t-shirt, b-shirt, wando, trouser four pocket da jacket kamar yacce dai kuke gani, ko jaka, kowane irin jacket, irin manya da ƙanana da irin 'yan ƙananu wanda ake ɗinkawa na saka, yawwa, irin su fashion boots, irin su hand wash, duka kaya kala-kala, irin su jacket haka da jumper mai iya haka da crazy wando da dai anyway duk abin da mutum yake buƙata, kowane iri kaya na zamani, to nesa ta zo kusa. Kana kwance akan gadonka kaya za su zo maka. Da mai buƙata ya tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka. Ga kaya nan kala-kala, kowanne ya duba kalar da yake so. In ma babu kalar da kaga ta maka, ka yi mana confirming, za a kawo maka har inda kake. Na gode, mun gode, mun gode.
Masha Allah. Farashi mai rahusa daidai da aljihunku, sai kun san bado YouTube channel ɗin mai suna Mr. Nauyi TV.
Ayya, kai ka san mene wai?
Kai, dakata. Wai daman kai ne ka sa na zo nan?
Ni ne ka za ka ji da Allah, ni ba duk wannan ba iya kawo ni a nan.
Ka ga wani rahin kunya? Ka ga wani rahin kunya? Ni fa ni ne sarki yanzu.
Ni ba zubar da kai ka za ka ji, ni duk ba ne ya kawo ni ba, ka za mana ai ni karuwa ce na zo ma Ni in kashe kai, ai na kashe kama ni ban dawo alaki ba, kai kai ƙarami, kai ba kai alaki ba.
Ka kawo ni bayan gari za ka kashe ni ne?
Ka san mene ni ya kawo ni ne?
Me ya kawo ka?
Ni kai dai ka san magana akan mai uban tafiya ne mai dawa, ka gane ai. To yanzu ya bani dama duk wanda na samu, duk wanda na kama kawai akan wannan harkar in kai shi, in san yadda za a yi, ka gane ai. Ya turo ni nan Kauran Wali ne in zo asibiti binni wannan gayan in kaddamar mai akan wannan, saboda ya ji labari an ce lokacin da na zubar da wannan gayan Karima a bayan ta ɗauke ta kai asibiti. Hakan ne yasa ya ce duk wanda da bakin shi kawai in kaddamar mai, ka gane ai.
To ni ka zo ne ni kenan
To ni kai ni me haɗi na da kai in kun kawo min tsalle, kaga ni duk ba ma wannan ba, ni ba ma wani magana da yanzu dai abun da ya kawo ni ɗaya ne. Lamarin abun da yake tafiya, kai ka ma gane so nake, ka san ne mene dai wai.
A'a, sai ka faɗa.
Bari mu ɗan, ina so in ɗan shiga asibitin nan ne, da wannan asibitin nake so in ɗan shiga ta Kauran Wali dan kaddaman wannan gayan. To sakamakon na san ba zan shiga in fito lafiya ba ne a harkar wannan, shi ne na ɗan biyo ta hannunka. Ka gane ai, ina so akwai dai abin da zan yi, zan ɗan iya ma wanda dai zan ɗan samu dai, kai ma dai ka san tafiyar dai yanzu lamarin nan idan duk mu je mu je ne, mu ma gojayen mun gane. Na san yanzu in na zubar da kai ma ba abin da za a iya yi, ba yadda za a yi da ni.
Ni ne sarki fa. Sarki?
Ni ina ruwa na da wani, mu yan daba mun san ma wani dokar sarki. Ni Tsaya tsaya yanzu, tsaya ka ji, na zo da wani abu ne ina so da yadda za a yi gane nan, ina so in cika aikin ka gane.
Ai ko baka da hankali.
Kai ma yanzu ban dan ma wani, ko gane dan yanko min dan ruwa, kai ma dan yanka ma ne a dan san ba wai cajin na tafi kai ba fa kai. Tsaya tsaya.
In dai kana son magana to ai ba a irgawa.
Wannan kafin alƙalami.
Dan albarka aiki.
A tsaya tsaya da yin taba ni malam.
Kai dan albarka.
Virus.
Ai kana albarka da jaya ka.
Yanzu so nake yadda za a yi.
Dakata, dakata. Mu fa za mu iya yin rawa a gaban da ni in dai da kuɗi.
To akwai kuɗi.
Ba ka da labari.
Kakka damu, Akwai kuɗi, o ga zuba mun kuɗi.
Ba ka da labari.
Tunani ba haka ba ne.
Ba ka da damuwa, tsaya ka ji.
So nake kawai in gama.
Wannan yaron, wannan yaron mati dan gidan kanin baban ka.
Eh, na gane.
Ya faɗa mun cewa kai ko da ke akwai harka mai nauyi, sai dai ka ƙara sani, amma za dai a san yadda za a yi.
Kakka damu, akwai kuɗi.
Zan aiko maka da dukkanin, zan sa magatakarda ya rubuta dukkanin ita za ka shiga ka fito lafiya.
To shi kenan.
Kar ka damu. Kuma wannan shawara ta yawo da bayan gari.
Ba ni na da haka kana nuna min kamar wani kai ya zan yi da kai.
Ka dakata dalla.
To ina jin ka.
Mu in dai da kuɗi.
Ban kaman ba abin da ba daidai ba ba kiran kan jan jawo ka ni ba ruwa na ne.
In dai da kuɗi. Ko a fada ne ka zo ka zane ni.
To ni ba wani kuɗi zan baka kuɗi duk yadda kake so zan baka, amma mun aiki.
Wallahi in je Ilesha a ƙasa akan kuɗi.
A na da ni ba kuɗi nake ma aiki ba, oga nake ma aiki.
Wannan sarauta da kake zan iya
Ni sigari da ma aiki ba ne zan iya zuwa in kaddamar da wannan gayan ba ma sai ya ban kuɗi ba, ka gane ai.
Wahalalle sunanka.
A kai galan wahalalle yanzu kai.
Kai.
Yanzu dai magana aiki
Da yanzu magana ta kama kuku za ka mun rashin kunya ne.
A ni ina ruwa da kai, ni inda za ka ma aiki na, ni ina ruwa na kawai, ni in cika umarnin oga ne, ka gane ai.
Ina da
Ni yanzu ina so zan wuce.
Ni ba ruwa na. Kowa ya ni abin kuɗi kawai.
Ina da issue a gaban nan. To shi Ta yi kyau, ka gane.
Kuɗi. Sarautar nan ni ba kawai.
Zan fa shiga. Zan fa, ka gane ai, duk wata tafiya dai idan ta gane.
Kai ka tafi, kada wani ya zo ya gan mu a ce an gan mu tare, saboda a gaban mutane mu abokan gaba ne.
Na gane.
A gefe.
Ni yanzu ka To shi kenan, yanzu ni zan wuce fa.
Tip da taya. Oho.
A san fa yadda za a yi fa.
Kwana a nan ni da ka kawo kuɗi.
Yayin dan wuce.
Ko zan samu Waziri ma a gida? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye ne?
Ranka daɗe, ni ne.
Ah, barka dai. Mun wuni lafiya.
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Wallahi malam Waziri, na zo gurin ka ne.
Wa mene?
Waziri.
Waziri. Kai, ba gani ba ne? Har kudan na je aka yi min rawanin nan. Kudan ta kusa da Ƙauren Wali. Wannan birnin Ƙauren Wali.
Na gane.
Baka kai baka ko da ke baka sani ba. Baka da labarin yanzu ni ne sarki kafin sarki ya dawo ya komai ba ga rawaninsa ba.
Na gani na
To daga yau sarki sarki Ai ko da kai ma ɗin ne sirikin sarki ne, ba damuwa, amma raina ne ya ɓaci in aka ce mun wazirin nan, in ji zuciyata ta kumbura. Na fi son a ce mun sarkin kawai.
To ranka ya daɗe, tuba nake.
Tun yaushe muna ne jira, muna jira mu samu dama.
Tuba nake. Tuba nake, yallaɓai. Ai ban sani ba, da Allah ya sa na san cewa kai ne sarki, ai ba zan ce waziri ba ai. Kaga ai na mai da kai ba To ai haƙuri, yallaɓai.
Na maka afuwa, na maka afuwa, kai baka daɗe da dawowa ba.
Ai haƙuri da Allah, tunda ba na so masu laifi.
To ya malam babba can, malam babba ya koma lafiya, baban su Karima?
Lafiya lau, lafiya lau.
To masha Allah.
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah. Masha Allah. Yawwa. To me ya kawo ka? Yawwa, ina jin ka, me ke tafe da kai?
Magana ta gaskiya ranka ya daɗe. Dangane da wannan magana ta asibiti.
Eh.
An ce kanka ma.
Ai yaran tun da ka aiko shi, ni na tafi wajen 'yan sandan da kaina.
Abin da ya gaya min.
Saboda in ba ma haka, ai ba za ku gane mu ne sarki sarakunan naku.
Wannan magana gaskiya ne.
Sai yasa tun da ya zo na ce to ni zan je in yi komai. Na shiga na fita. Yanzu dai ya jikin nashi, a yi haƙuri ban samu zuwa ba. Sha'anin mulki ne. Yanzu ka san saboda ni ne sarki yasa nake ta ƙoƙarin ya zan yi cuce komai dai ya san ni ne. Yanzu ba.
Mun gode sosai Allah.
Yawwa.
Sosai, Allah ya saka, Allah ya
Yawwa. To inda akan wannan ne ba damuwa.
Allah ya saka ba.
To insha Allah. Insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
To dangane da maganar Karima.
Yawwa, Karima.
Yawwa.
Eh, ka samu labari kenan mai sarki sarki yana wannan ɗinta.
Shi wannan yaro. Yawwa. Kwarai kuwa na samu labari. To dan na dawowa gida ta iyalin ta
Haka ya kamata. Yayi, yayi. Allah ya saka mata.
Shi wannan yaro da ka sani, wani mara kunya yaro. Mai dawa.
Me?
Mai dawa. Mai dawa. Ka gane shi ai?
Eh.
Yawwa. Shi ne ya zo yana barazanar cewa shi ɗaurin aure kawai ya sani, shi yau yau ba zan samu ɗaurin aure.
Ya isa? Ya isa?
Na ce to ni
Ya isa? Ya isa?
Na ba shi haƙuri, na ce ya ina da shawara.
Sai Sai ja da fada ne?
Ba ina ya isa yallaɓai, ai bai isa ba.
Sai ja da fada ne?
Ina uban shi waye?
Sarki fa?
To bai isa ba wallahi. Wallahi tallahi bai isa ba.
To ba damuwa. Ba damuwa.
Saboda haka
Karka ka yi daidai. Kuma ko sarki ya dawo akan lamarin Karima ni ne a gaba.
Kwarai kuwa.
Sannan yanzu tun da an yi haka, ka zo ka sanar da ni ka fita. Duk abin da zai faru zan shiga in fita. Daman sarki ya yi magana akan duk abin da zai faru akan lamarin Karima, a yi komai ba komai.
Wannan gaskiya ne.
Haka da kai ka tsare mutuncin kanka. Ko wani gada-gada ta biyo ba za ta faɗo gidanka ba. Amma akan lamarin nan kowa zan iya bi ta kan shi. Na shirya akan sarki ya yabe ni akan wani lamarin. Ka je gida. An gama komai. Ka je gida kawai. Madalla.
Nagode, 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 Allah ya saka.
Madalla. Madalla sarkin mu. Sarkin sarki, ai sarkin mu ne.
Eh, wannan gaskiya ne.
Tsohon sarki dan yanzu ne.
Yallaɓai, kai ne sabon yanzu.
Yawa. An dan dafa mun wasu yan kaji ko da ke dai. Ka je dai kawai.
A'a, ina zuwa. Kai dai ayi haƙuri mana, dan samu ko cinya ɗaya zan samu, ayi haƙuri. Haƙuri yallaɓai. Ayi haƙuri.
An nemi in su wata baki.
To tuba nake yallaɓai. Tuba nake. Sai an jima. Madalla. Yawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku har kullum Mr. Nauyi. Ina farin cikin sanar da ku cewa wannan shahararren fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jira, ake ta magana yaushe za a dawo, yaushe za a dawo, Kaddara Ta Ce. To mun dawo. Insha Allah episode 3 yana nan mun ɗaura muku shi a Mr. Nauyi TV. Sai ku garzaya ku je ku danna mana subscribing, ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin gani da ji daga mun ɗaura. Za ku sha mamaki dan an ƙaro iskanci. Wallahi, hai, ina ai ba ma magana, Kaddara Ta Ce. Sai kun zo, sai kun zo, da fatan za mu nishaɗantar da ku. Naku har kullum Mr. Nauyi. Sai ku je ku garzaya Mr. Nauyi TV. Ku taɓa mana alamar ƙararrawa, ku taɓa mana subscribing domin ji da gani daga mun ɗaura. Mun gode, mun gode, mun gode.
Ummina, Ummina.
Ina mamakin yadda ka shiga cikin zuciyata.
Ni nake mamakin yacce kika yi tasiri a zuciyata, saboda ba abin da zai raba ni da ke sai mutuwa.
Insha Allah ma babu abin da zai raba mu.
Ya ce kar ya ƙara ganin na ƙofar gida. Kuma ƙaninta Ismail shi yake neman Ummi. Kin ga ba zan taɓa bari shi ma ya aure ta ba kenan.
Ummina, Ummina.
Gaskiya idan aka raba ni da ke, komai zai iya faruwa da ni.
Idan aka hana ni kai, mutuwa za ta fi min komai sauƙi.
Ba abin da zai sa ki mutu a sanadiyar su.
Haƙuri shine maganin komai a duniya.
Haƙuri baya tasiri a soyayya.
Wa ya gaya miki haƙuri baya tasiri a soyayya? Haƙuri yana tasiri a ko'ina, lantana a ɓangaren soyayya.
Wallahi ba zan iya haƙura ba.
Ki wuce ki tafi ki ban waje.
Life is simple, but it's difficult to understand. The typical example of the love, it is the story of the love. Bono Movies, the makers of Alhaki Kwikwiyo, bounce back with another suspension back movie, which is love story trending of the year, but morally and eventually round by the society in general. Ummina, Ummina.
Ummi, ya isa kukan nan. Kin daɗe kina shi, ki haƙuri haka. In duk abin da kika gani fa yayi zafi, maganin sa Allah.
Tashi ki bani.
Ashe za ka iya korata? Ashe za ka iya rabuwa da ni?
Na haƙura da ke, Umaima.
Ba zan iya rabuwa da kai ba, ya Ibrahim. Idan suka raba ni da kai, mutuwa zan ko kuma na haukace.
Ummina, Ummina.
Me yake faruwa? Me yake faruwa ne?
Na shiga uku, Umma.
Na sani.
Wanda zuciyata ta ayyana mana jiya ne.
Aure fa ka ce, Abba.
Ai ba ki zaki kanki ba. Ni da zan miki, na riga na gama nawa shirin.
Ni yanzu ban ga wanda nake so.
Na riga na gama yanke shawara.
In ka gaji da ni, ai Umma na san bata gaji da ni ba.
Ni ina bayan Alhaji, ina tare da shi.
Na shiga uku.
La na yi wani ƙarshe.
Ka ji mutanen yau ko?
To mugu, bakinka sai dai ya sari ɗanyen kashi.
To ani ban ga wani abin tashin hankali ba.
Ina cikin ruɗani.
Inna Allah ma'a sabir.
Ƙara yi wa Abba magana. Ya haƙuri da wannan zaɓin nashi.
Wallahi wani lokacin ma sai in dinga jin zuciyata kamar za ta fashe saboda baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah da ma haka ba za ta faru.
What will happen after vacation out on Ummina? Story and screenplay from the wonderful award winning scriptwriter Abba Harara. Executive producer Kani the most talented editor Ahmad Eti. Producer Abdullahi Biso.
Yaya, lafiya? Ismail ne.
Kada in ƙara ganin
Yaya, ina son shi fa.
Kin ga mutuwa kina son shi. Kada ƙara ganin ki da shi, kina shi. Idan na sake ganin shi a wannan wurin, sai na ɓata miki. Wuce wannan.
Director Aminu S. Bono. Ummina coming soon.